Al-mujahirin wa inna min al-mujaharati an ya'mal الرجل عملا بالليل ثم يصبح وقد ستره الله وبات وقد ستره الله ثم يصبح وهو يكشف ستر الله عنه. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yake cewa dukkan al'ummata waɗanda ake wa afuwa ne, waɗanda suke samun afuwar Allah ne subhanahu wata'ala, sai waɗanda suke fitowa ƙarara suna yin laifuka a bayyane. Yace yana daga cikin bayyana laifuffuka mutum ya yi laifi cikin dare, ya yi laifi cikin dare, Allah subhanahu wata'ala ya suturta shi, ya fito da safe yana faɗar abin da ya yi, yana cewa wa na aikata kaza, amiltul barihata shay, amiltul barihata kaza wa kaza, daren jiya na yi kaza da kaza. Ba ta yasturuhu rabbuhu, ya kwana Ubangiji yana masa, wato yana masa sutura, yana ɓoye masa laifinsa. Thumma yusbihu wa huwa yakshifu sitra Allah an, ya waye gari shi kuma yana tona wa kansa asiri bayan Allah ya rufa masa asiri. A wannan hadisi ne wanda yana jan hankali ƙwarai da gaske game da wasu daga cikin wannan al'umma waɗanda suka mayar da laifuffuka abin ado, abin alfahari a cikin al'umma. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa dukkan al'ummarsa Allah yana musu afuwa yayin da suka yi laifi, suka nemi yafiyar Allah subhanahu wata'ala, Ubangiji na yafe musu, yana ɓoye laifuffukansu, yana musu sutura ranar gobe kiyama kamar yadda yake musu a nan duniya. Ya ce sai dai waɗanda suke almujahirin, waɗanda su ba sa ma yin laifin a ɓoye, sukan yi sha'awa idan za su yi laifi ma su fito su nuna wa duniya kowa ya gani cewa laifi suke yi. Annabi ya ce to sai waɗannan su ne ba za su samu afuwar Ubangiji ba, wato Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai kawar da kai daga abin da suke yi na laifi ba. Annabi ya ce yana daga cikin bayyana laifi, mutum ya yi laifi cikin dare, Ubangiji subhanahu wata'ala ya rufa masa asiri, amma sai ya wayi gari yana cewa wane jiya na yi kaza, na yi kaza, yana faɗa yana alfahari da abin da ya yi. Ya ce ya kwana Ubangiji subhanahu wata'ala yana rufa masa asiri, amma ya wayi gari kuma yana tona wa kansa asiri. Babu shakka bayyana laifi a fili, wato ƙarara, ka riƙa nuna wa al'umma abin da kake aikatawa, ko da kuwa a ɓoye ka aikata shi amma ka zo kana faɗar shi, ba ƙaramin laifi ba ne wanda kuma yake nuna abubuwa da dama. Na farko yana nuna al-istighfafu billahi azza wa jalla wa bi rasulihi wa bil mu'minin, kamar akwai nuna reni ga Allah subhanahu wata'ala da manzansa da sauran mu'minai yayin da kake yin abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta baya so, manzansa sallallahu alaihi wasallam ya haramta, mu'minai suke wato jin zafi idan suka ga ana aikata wannan abu, kai ka zo kana yi kuma ka fito kana alfahari da shi, kana nuna mutane ga kana abu kaza, kana abu kaza. Babu shakka wannan akwai nuna reni da rashin girmamawa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan abu na biyu yana nuna israr, wato dogewa da dagewa da kafewa akan aikin da kake mara kyau, wato har kana nuna wa al'umma, kana nuna duniya cewa abu kaza da kake yi ɗin nan kana ci gaba da yi, ba bari kai ba. In akwai wanda ma ba san kana yi ba yanzu su san cewa kana yi. Babu shakka wannan akwai dogewa, wanda shi kansa wannan wani al'amari ne da yake nuna wato girman laifin mumini. Allah subhanahu wata'ala yana cewa allazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullah wastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah ce su ne waɗanda wato masu takawa, su ne waɗanda idan suka aikata wani mummunan aiki ko suka zalunci kansu ta hanyar barin wani abu na wajibi, sai su tuna Allah, sai kuma su nemi gafararsa. Fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi Allah ya gafarta musu zunubansu. Allah ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wane ne yake gafarta zunubi kuwa ba Allah ba? Ya ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba sa dogewa akan abin da suka aikata mai kyau alhalin sun san mara kyau, alhalin sun san ba shi da kyau.
Saboda ka dogewa da nuna kafewa da nuna jajircewa akan abin da kake na laifi, wannan ba ƙaramin abu ba ne a gurin Ubangiji Subhanahu wata'ala, kuma abu ne da ya yi hannun riga da sifar masu tsoron Allah, masu taƙawa. Abu na uku daga cikin irin abin da irin wannan bayyana laifi yake nunawa, yana nuna kiran mutane zuwa ga laifinka. Yayin da kake wani abu mara kyau, sada kake ƙoƙarin mutane su ga aikin da kake yi mara kyau, wato kana son ma ka samu masoya, ka samu masu kwaikwayonka a cikin wannan aiki naka mara kyau. To babu shakka shi kansa wannan wani laifi ne wanda yake da girma ƙwarai da gaske. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man da'a ila dalalatin kana alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yawm alqiyamati la yanqusu dhalika min awzarihim shay'an. Wanda duk yayi kira mutane zuwa ga bata, wanda duk ya dora mutane ya nuna musu hanyar bata suka bi shi akan ta, to laifukansu yana kansa. Wato duk laifuffukan da suka yi ko duk sanda suka yi wani aiki irin wannan da ya yi, to za a rubuta masa kamashin mummunan wannan aiki har zuwa tashin alkiyama. Kuma wannan ba tare da an rage nasu laifin ba, ba wai daga cikin nasu laifin za a tsakuro a bashi ba, a'a, za a ba su nasu laifin cikakke na sun yi laifi, sannan kuma shi ma za a bashi laifin ya yi wani abu ya nuna wa mutane aikin da ba mai kyau ba. To duk mutumin da zai riƙa yin aikin da bai dace ba, sannan kuma ya zo ya riƙa nuna wa mutane ko ya riƙa faɗa da fatar baki cewa ya yi kaza, ya yi kaza, a nan yana ƙoƙarin nuna wa mutane ne cewa ga wani abu wanda shi ya yi jiya kuma ya ji daɗinsa kuma yana alfahari da shi, su ma su kwaikwaya. To babu shakka kaga wannan batar da mutane ne. Allah subhanahu wataala yana cewa liyahmilu awzarahum kamilatan wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Allah ce dan su ɗauki laifuffukan su cikakku da laifuffukan mutanen da suke batarwa ba tare da ilimi ba. Saboda haka duk wanda zai yi irin laifuffuka irin da laifuffukan da Allah subhanahu wataala ya haramta sannan ya riƙa fitowa yana nuna wa mutane, babu shakka wannan yana kiran mutane ne zuwa ga wannan laifi. Mu duba Ubangiji subhanahu wata'ala, ba wai ka kira mutane zuwa ga laifi ba ko ka riƙa yi musu bayanin ga yadda ake yin sa, ko so kai a zuciyarka, soyayya ta zuciya kawai ka ji kana son wani abu na laifi ya riƙa yaɗuwa, baka ma yi wani yunkuri na ka ba da wata gudunmawa abin ya yaɗu ba. Allah ya yi ambaci wani mummunan narko ga wanda shi ta ƙudurin zuciya ma kawai yana so ne, ba ya yi wani motsi ba. Ce innal ladhina yuhibbuna an tashi al-fahisha fi alladhina amanu lahum azabun alimun fi dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ce innal ladhina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fi alladhina amanu, mutanen da suke son munanan ayyuka su yaɗu a cikin muminai, kaga ya ce suke so, ba waɗanda ma suka yi wani yunkuri ko suka yi abin a aikace ba kamar shi wannan. Wani ne kawai shi yana sha'awar ya ga cewa wani mummunan aiki ya yaɗu cikin al'umma ta muminai. Allah ce lahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Allah ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah shi ya sani ku ba ku san komai ba. Saboda duk mutumin da yake bayyana ayyukan laifuffuka a fili don mutane su gani, su yi sha'awa, su ma su kwaikwaya, to babu shakka wannan yana tsokanar Ubangiji subhanahu wata'ala ne, yana tsokanar Allah da manzansa, yana tsokanar muminai, yana kuma nuna kafewarsa akan laifin da yake yi, sannan kuma yana kiran mutane, yana yaɗa wannan laifin cikin mutane ne, wanda wannan ba ƙaramin laifi ba ne a gurin Allah subhanahu wata'ala. To wannan ka duba hadisin yayi maganar thumma yusbihu yuhaddithu bihi an-nas, ya sawayi gari yana gaya wa mutane, faɗa yake da fatar baki yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. To ina ga wanda shi ba ma bayani zai yi da baki ba, a'a, zai ɗauki hoton abin. An zo wani zamani da yanzu kana yin laifi ma kana iya ɗaukar hotonka yayin da ka yi wannan laifin ko kake cikin wannan laifin, kama nuna duniya ta gama yadda surarka take, kamanninka yake da yadda ka yi abin laifin. Kaga ya ma zarce yadda shi hadisi ya magana ma ta ka faɗa da baki, domin faɗa da baki ba ta kai ka nuna mutum surar abin da yake faruwa ba. To yau mun wayi gari laifuffuka, mutane za su yi laifuffuka abin da Allah baya so, bai yarda da shi ba, amma sai su ɗauka su saka hoton a shafinsu na Facebook ko a shafinsu na Instagram ko a shafinsu na Twitter da sauran kafofi na sadarwa na zamani. Babu shakka wannan muninsa ya ma ɗara wanda hadisin ya yi magana cewa Allah baya musu afuwa, baya kau da kai da kan laifinsu, domin shi wannan ya fito da surar abin ma gashi ma a aikace. Wataƙila wancan idan ya gama ba da labari gobe zai iya zuwa ya ce duk ba gaskiya ya faɗa ba, shi dama ya faɗa ne haka kawai don ya tsokani mutane ko wani abu, zai iya janye maganarsa. Amma wanda zai ɗauki hoton kansa yayin da yake yin abin da bai dace ba kuma yana nuna wa mutane, to ina matan da za su nuna tsirecinsu, mace ta shiga mummunar shiga, sannan kuma ta ɗauki wannan tsirecin nata ta saka a cikin kafar sadarwa tana nuna duniya. Ta yaya ba za ta shiga irin wannan narko da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ba? Ta yaya zai zama aikinta ba aiki ne na waɗanda suke so su ga alfasha ta yaɗu cikin muminai ba? Ta yaya aikinta ba zai zama aiki ne wanda akwai tsokanar Allah da manzansa a ciki ba? Cewa Allah ya hana wannan shigar, ya hana mace ba wai ta fitar da tsiraicinta ba ko kwalliyarta ma. Allah ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna, har zuwa ƙarshen aya. Allah ce kas su saki mata su bayyana adansu, kwalliyarsu, sai ga mazansu ko iyayensu ko waɗanda suke muharramansu, kamar yadda ayat ta bayyana. To wani ba wai kwalliyarta kawai take nunawa ba, ba wai jan baki ko jagira ko wani abu take nuna ba, a tsiraicinta take nunawa. Mace za ta yi wata mummunar shiga, dukkan wata sifa ta jikinta tana bayyana, sannan ta ɗauka ta ɗora a cikin shafinta na sadarwa, tana nuna duniya, ana comment, ana faɗar cewa ta yi kyau ko ta birge ko wani abu irin wannan. Wani irin laifi take ɗaukar wa kanta? Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ɗan adam na farko wanda ya kashe ɗan uwansa, Allah subhanahu wata'ala ya rubuta masa laifinsa, sannan kuma duk wani wanda zai kisa a duniya sai an ba shi kamashin wannan kisan da za a yi, saboda shi ya sunnanta wannan sayyi'a. To ina ga wanda za ta sunnanta wata shiga ta fitsara dan wasu su ma su gani su kwaikwaye ta, ta saka tana yadawa, da waɗanda za su taya ta su ma yadawa a cikin duniya, a cikin abin nan kafofin sadarwa na zamani. Babu shakka wannan alfasha ce kuma mujahara ne, fito na fito ne da hukuncin Allah subhanahu wata'ala. Saboda duk wani abin da yake haramun ne, duk wani abin da yake haramun ne, magana ce ko wata shiga ce ko wani aiki ne, haramun ne mutum ya yi shi kuma ya zo yana bayyana wa mutane. Ko da baki mutum ya zo yana faɗa, yana nuna cewa gashi kaza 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 ya faru da shi, ko ya yi kaza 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 cikin majalisa ko tare da abokansa, wannan laifi ne. Ina kuma ga wanda zai zo ya bayyana wa duk duniya ma, ba wai wasu mutane 'yan tsirari ba, a duk duniya kowa yana iya shiga ya ga wannan abin da ya yi wanda ba mai kyau ba. Babu shakka wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Kuma duk mutumin da yake wannan, ka duba ka ga suturar Ubangiji subhanahu wata'ala, mutum ya Allah ya suturta wa bawansa, wata ni'ima ce ba ƙarama ba, wata ni'ima ce ba ƙarama ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin hadisin Ibn Umar wanda al-Hakim ya rawaito shi a cikin Mustadrak, annabi yana cewa ijtanibu hadhihi al-qazurat allati naha Allahu anha, faman alamma biha faman alamma bi shay'in minha fasatarahu Allah falyastatir bi sitri Allah ta'ala. Ku guji waɗannan abubuwa na ƙazanta da Allah ya haramta, abubuwan ƙazanta da Allah ya haramta, ku guje su. Wanda duk ya samu kansa ya yi wani abu daga cikin waɗannan abubuwa da Allah ya haramta, kuma Ubangiji ya rufa masa asiri, to ya rufa wa kansa asiri kamar yadda Allah ya rufa masa. Saboda haka shi musulunci bai ce duka 'ya'yansa sai sun zama masumai kamar mala'iku ba sa sabo ba. To amma ka riƙa sabo kuma ka riƙa nuna wa mutane ma gashi kana yi, gashi kayi, wannan shi yafi komai muni, shi yafi komai muni. Allah subhanahu wataala zai rufa wa bawansa asiri da yayi laifi a ɓoye, ya nemi Allah ya yafe masa a ranar gobe kiyama, kamar yadda ya zo a cikin hadisi sahihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai matso da bawa mumini zuwa gare shi, yayi magana da shi, babu wani wanda zai ji abin da suke Tattaunawa. Fa yada'u alaihi kanafahu, kamar yadda ya zo cikin hadisin, Allah ya sa masa sutura, wato ya rufe shi ta yadda ba wanda zai gan shi. Fa yuqarriruhu bi dhunubihi, Allah ya nuna masa zunubansa, shi kuma sai ya yarda cewa ya yi su. Shi a amilta kaza yau kaza, ba kai kai kaza a guri kaza ba rana kaza, ce ya Ubangiji ni nayi. Ba kai kai kaza a guri kaza rana kaza ba, ya Ubangiji ni nayi. Har sai ya tabbatar da cewa shi ya gama halaka, domin ga dukkan laifuffukansa Allah yana zana masa, ko ba yadda zai iya zuƙewa ko ya zille, dole ya yarda cewa ya yi. To sai ya gama, sai Allah subhanahu wataala ya ce to na rufa maka asiri a duniya, a yau ma zan rufa maka asiri kuma in gafarta maka. A yau ma na rufa maka asiri kuma na gafarta maka. Ka duba, rufa masa asiri a duniya wata ni'ima ce, wannan ni'imar kuma ta sa ta ci gaba da bin sa har a ranar lahira. Allah subhanahu wataala ya rufa masa asiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to amma fajirai kafirai su za a yi shela a cikin halittu duka, ci haula alladhina kadhabu ala rabbihim, ga waɗanda suka yi wa Allah ƙarya, a fito a bayyana laifinsu. Saboda duk mutumin da ya yi terere da laifinsa a duniya, to haka za a yi terere da laifinsa a lahira. Ba zai samu rufin asiri ba, zai shiga ƙarƙashin yau batullar sara'ir, wanda za a tona masa asiri. A yau mun mai da laifuffuka da muke yi ya zama kamar ma kayan ado, kayan ado musamman ma ga mata, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya musu tsari ne da za su suturce kansu su yi daraja. Sai ka ga ba babba ba yarinya, ba matar aure, ba budurwa, ba bazawara, kowa an shiga ɗabi'ar nuna tsiraici, nuna kwalliya, nuna shigar banza, ana kuma nuna wa duniya cewa an yi wani abin birgewa. Sannan su kuma matasa suna ƙara ziga su, saboda ai musu yin gizo mai kan turuwa. To babu shakka wannan fito na fito da Allah ne, kuma duk suna daga cikin irin abubuwan da muke renawa kamar ba komai ba ne, amma Ubangiji subhanahu wata'ala a dalilin su ya la'ance mu. Muna yin laifuffukan da ake, ana yin laifuffukan da ga sunan laifuffuka ne da Allah ya haramta, manzansa ya haramta, duk wani wanda ya san wani abu na addini ya san waɗannan abubuwa sun saba wa addini. Amma kuma da haka za a samu wasu ma masu goyon bayan abin, masu kare abin, masu bawa abin hujjoji ma cewa ai yancin mutum ne ya yi abin da ya ga dama. Ya manta cewa ɗan adam halitta ce ta Ubangiji da yau a bayan ƙasa kuma ya biyo shi da doka. Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Haka Allah ya ga Annabi Adam lokacin da ya turo shi, ya saukar da shi ƙasa, ya ce to ga shiriyata, wanda ya bi shiriya to babu tsoro tare da shi, babu bakin ciki. Saboda haka shiriyar Allah dole a bi ta. Wa khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ci ban halicci mutum da aljanna sai dan su bauta mu. Afasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Lace tsammanin ku haka kawai dan wasa da wargi muka halicce ku, kuma ba za ku dawo wajen mu muku hisabi ba. Saboda haka dan adam yancinsa shine ya bi Allah subhanahu wataala, ya bauta wa Allah kamar yadda yake so. Wannan shine yancin dan adam. Amma ba dan yancin dan adam yayi fitsara ba, ba yancin dan adam yayi lalata ba, ba yancin dan adam ya bata wasu ba, shi ya lalace kuma ya bata wasu. Wannan ba yancinsa bane, ba yancinsa bane. Duk wani mahaluki a bayan ƙasa bawa ne, bawan Allah ne. Shi kuma bawa yana biyayya ne ga wanda yake mai gidansa. Abin da ya sa shi shi zai yi, shine ma'anar bawa. Allah ce in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani 'abda laqad ahsakum wa 'addakum 'adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. Allah ce duk wanda suke sama da ƙasa bayan Allah ne, sai sun je wa Allah a matsayin bayi. To in dai har mu bayan Allah ne, dole ne mu bi bauta, mu yi yadda shi yake so ba yadda mu muke so ba. Ba ta yadda za ka samu yanci daga dokar Allah, ka zama ba bawa ba kenan. Ba za ka zama bawa ga wani mutum ba, ga wani mahaluki. Kana iya neman yancinka. Musulunci ma ya zo da yanta bayi, amma bauta ga Allah subhanahu wataala wanda baka isa ka yanta kanka da shi ba. In ma ka ce kai yantacce ne, za ka yi abin da kake so, Sai da mutum ya faɗi ƙarya, amma ba zai yiwu ba. In baka bi Allah cikin dokokinsa na shari'a ba, to za ka bi Allah cikin dokokinsa na halitta da ya yi maka. Dole ka tafi da ƙafafuwa, ba za ka iya bijire masa ba ka ce kai da hannayenka za ka riƙa tafiya. Dole ka ci da baki, ba za ka bijire masa ka ce ta wata kafa za ka ci ba ta baki ba. Dole ka gani da ido, dole ka ji da kunne, dole ka yi amfani da hannu wajen ɗauka da ajewa. Dole ka ansa kiran buƙatar ka ta yau da gobe. In bacci ya kama ka dole ka yi, in ka ji yunwa dole ka ci abinci. Waɗannan duk dokoki ne na halitta da Allah ya tsara ka a kansa. Ka ƙi bin Allah a shari'arsa, to dole ka bi shi a cikin dokokinsa. Ba ka iya bijire musu. Don me ba za ka ce kai ‘yantacce ba ne, ba za ka bi dokokin Allah a cikin halittar da ya maka ba? Ka ce yanzu ka bijire masa da kai za ka riƙa tafiya ba da ƙafafuwanka ba. Ka bijire masa da kunne za ka gani ba da ido ba. Ka yi haka in ka isa. Kaga ashe kenan kana nan a bawan Allah. Ka ƙi ko ka so, kai bawan Allah ne. To kaga maganar yanci, mutum ya yi abin da yake so a ce yancinsa ne, ai damarsa ce, ai shi da duk abin da yake tare da shi halittar Allah ne. Bai yi wa kansa kowane irin abu a jikinsa ba, bai yi wa kansa hannu ko kafa ko ciki ko baki ko hanci ba. Ba wani abu da ya halitta shi da kansa. Haka ya gan shi da irin yadda Allah ya so ya yi shi, haka ya yi shi. In ya yi shi dogo a dogonsa yake, in ya yi shi gajere a gajerensa yake, in ya yi shi fari, in ya yi shi baki, in ya yi shi kyakkyawa, in ya yi shi mummuna, duk a yadda ya gansa wannan haka Ubangiji ya kaddara masa. Wannan kaddara ce ba ya da iko a kanta, ba wanda yake tsara fasalinsa ya ce ga yadda nake so in zo duniya. To wanda ya yi ka a haka, sai kuma ka ce kai kana da yanci kuma yanzu ka yi abin da ka ga dama. Ka ce kafar ka ce kana dama ka je inda kake so, idan ka ne kana ga dama ka kalli abin da kake so, kunnen ka ne kana dama ka ci komai. Wannan butulcewa Ubangiji ne, kuma butulci ne da ba zai karɓu ba. Saboda haka muna rena abubuwa da ake yi na laifuffuka, ana bayyana su, kuma ba a ƙoƙarin fitowa a tsawatar a kai, ko dai ma wani lokaci a goyi baya, to kuma a ce ba za a ga fushin Allah ba. Allah cewa lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Allah ce an fala an ci banu Isra'ila a bisa harshen Dawuda da Isa ɗan Maryam saboda laifin da suka riƙa yi da kuma ta'addanci, ƙetare iyakokin Allah. Allah ya faɗi irin abin da suka riƙa yi na laifi da ƙetare iyakokinsa, ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. In suka yi abin munkari, mummunan aiki, ba sa hana junansu, kowa ya je abin da ya ga dama, ba wani wanda zai ce wani ka daina, ba wanda zai yi wani tsawa. La yatanahawna, saboda wannan dalilin ba sa hana junansu mummunan aiki, Allah ya la'ance su. To in ya zanto mu ma za mu kwatanta abin da suke yi, dan menene za mu tsira daga cikin la'anar Ubangiji? Allah yana ba mu labarin su ne dan kada mu kuskura mu yi irin abin da suke yi, sai mu fada cikin sakamakon da suka fada cikinsa. Saboda haka masu bayyana laifuffuka, suna yin laifuffuka, suna sawa a cikin kafofin sadarwa, wasu ma suna ɗaukan wani abin birgewa ne. Lalle su ji tsoron Allah, musamman mata, don abin ya fi yawa a cikin mata. Kafin ka ga mutum namiji ya fitar da tsirecinsa yana nunawa zai wahala, amma mace da Allah ya karrama ta, ya mutunta ta, ya ɗaukaka darajarta, ya sanya ta mai daraja mai mutunci, ta zo tana bin wasu lalatattu tana tallar tsirecinta a duniya, babu shakka wannan ba ƙaramin laifi ba ne, kuma abu ne da zai jawo fushin Allah da la'anar Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya shi.
To amin sun amin, Malam Allah ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta farko a yau ta zo daga wanda yake cewa, malami ne hukuncin zuwa coci domin ganin yadda Kiristoci ke yin bauta kuma wani wajen yin shirka? Sannan ya hukuncin mutumin da ya shiga coci domin ganin bikin Kirsimati?
A coci guri ne na ibada na Nasara, kuma ibadar su mu a wurin mu musulmi ta sabawa yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya aiko duka annabawansa da shi. Annabawa duka a ciki har da Annabi Isa alaihi salam, Allah ya aiko su ne da tauhidi, kadaita Ubangiji subhanahu wata'ala, cewa Allah guda ɗaya ne, kuma Allah baya da ɗa, baya da uwa, Ba ya da wani mataimaki, kuma shi kaɗai ake roƙo, ba a roƙon wani ba shi ba. Wannan shine abin da duk annabawa suka zo da shi. Abin da yake faruwa kuma a coci-coci ya saba ma wannan ƙuduri, ya saba ma wannan karantarwa. Domin za a kira wani ba Allah ba, za a kira wani a ce ɗan Allah ne, za a kira wani a ce shi ma Allah ne, ko ɗayan uku ne. Wanda wannan ya saba aƙida ta musulunci, shirka ce wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta ta, ya haramta ta. Domin yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-sama fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi fi makanin sahiq. Wanda duk yayi shirka da Allah kamar wanda zai runtumo ne daga sama, tsuntsaye su cafe shi a sama su yi galgala shi, ko ya fada cikin wani rawa keken rami a ƙasa. Babu shakka duk wanda zai suntumo daga sama tsuntsaye su ya galgala shi, wannan ya gama halaka, babu maganar kuma ya sake tashi da ransa, ko ya fada cikin wani wawa keken rami bayan ya taho daga sama kuma ya wuce rami. Babu shakka wannan shi ma halaka ce, baya da zai kuɓuta daga ita. To haka shirka take. To duk gurin da ake yin abin da yake shirka ne, abin da yake jawo fushin Allah ne subhanahu wataala, bai halatta a ga mumini a gurin ba. Allah ya hana mutum ya zauna gurin da ake laifi. Don haka babu maganar ka je ka ce za ka je kallo, me za ka kalla? Abu ne da ya kamata ya bakanta wa mumini ma in ya ga ana yi. Saboda Allah subhanahu wataala ya faɗi cewa halittunsa ma manya-manya sama da ƙasa da duwatsu suna jin ciwo su ji an ce Allah yana da ɗa. Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda lati an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Ubangiji ya ce sama sammai su kusa su tsage, haka nan ƙasa su daddare, duwatsu su rugurguje. An da'u lir-rahmani walada, saboda sun ce Allah yana da ɗa, wanda kuma bai dace a ce Allah mai rahama yana da ɗa ba. Da sama da na sama da na ƙasa duk bayinsa ne, ce kuma ɗansa. A wani guri Allah ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Masu cewa Allah yana da ɗa, maganar da suke faɗa a bakin su ta yi girma, ta yi girma, babban magana ce, ba komai suke faɗa ba illa ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisul qudsi Allah yana cewa yasubbu ibni adam wa ma yanbaghi la. Dan adam yana zagi na, dan adam wato wanda na halitta bawa na yana zagi na, kuma bai dace ba. Yana cewa ina da ɗa alhalin bai riƙi ɗa ba. Shi kaga faɗar Allah yana da ɗa zagin sa ne. To za a yi kaje inda ake zagin Allah? Idan yau a ce wani naka mahaifinka ko wani wanda kake girmamawa, malaminka ko shugabanka, zai za an taru ana zage shi kuma ka ce ka je kallo, ai na san ba za ka yi wannan tunanin ba. Don za ka je ne ka zuciyarka a cikin ɓacin rai, ta za ka je inda ake zagin Allah kuma. Saboda baya halatta kuma ka ce wai ka je don ka gaya suke yi, ka gaya suke yi, to ba gashi Allah ya faɗa ba, me sai ka je? Duk laifuffuka da ake bayanin su sai ka ce sai ka gani da ido. Laifi nawa aka yi bayani wanda baka taɓa sanin, baka taɓa ganin wanda yake yin sa ba sanda yake yin sa, sai ka ce sai ka gani sannan ka yi wa'azi. Je ce ai dan in riƙa wa'azi ce suna kaza suna kaza. A shikenan duk laifi da ake yi sai ka gan shi sanda ake yi shi sannan zaka iya wa'azi. Kuma duk masu wa'azi yanzu sai da suka je suka gani da idon sannan suka yi wa'azi. Abu ne ana bayaninsa, ana faɗarsa, an faffaɗa a rubuce, an faffaɗa a bayanai. Bare yanzu da kafofin watsa labari ko shiga YouTube kai ka saka kai sace zaka ga duk yadda abubuwan da suke faruwa. Ballantana baka da buƙatar wannan. Alƙur'ani ya ishe ka, Alƙur'ani ya gaya maka ya suke yi. Saboda ka ba buƙatar ka ce zaka je coci dan kallo, ko ka ce zaka je ka kalla dan kai ma kai wa'azi, baya buƙatar wannan.
To masu kallon mu, kuna tare da shirin Fatawoyin Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma, kuma muna tare da shehin malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin kan al'amuran da suka shafi addini da kuma rayuwa. Za mu ɗora a cikin shirin namu nan gaba kaɗan, guda kace mu.
Wa.
الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا.
Mu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin kan al'amuran da suka shafi addini da kuma rayuwa. To tambayar mu ta gaba ta zo daga wanda yake cewa yana son ƙarin bayani kan hadisai guda biyu cewa ko sun inganta, wanda ke nuna mutum zai mutu akan abin da ya rayu akai da kuma wanda ke nuna ba farkon ba ƙarshen, daga Muhammad Mu'azzam Hamza Diso.
Hadisi da yake faɗa na farko, ba hadisi da ya ce mutum zai mutu akan abin da ya rayu a kansa. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisai sahihai cikin Sahih Muslim, cikin Musnad Imam Ahmad, da hadisai da dama, littafan hadisai da dama sun kawo shi. Nabi yake cewa yub'athu al-abdu ala ma mata alai, to man mata ala shay'in bu'itha alai. Ana tashin mutum akan abin da ya mutu a kansa, ba wai ya rayu a kansa a kashe shi a kansa ba. Ba a ce wanda ya rayu akan abu ba zai mutu a kansa, a ce aka yi wanda ya mutu akan abu za a tashe shi akan wannan abu. Wannan shine hadisin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma hadisai da yawa sun zo wanda suke nuna wannan, a cewa mutane suka mutu za a tashe su cikin da'a, za su tashe cikin da'a, kamar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ga wani wanda ya faɗo da kan dabbarsa a lokacin aikin hajji, ana labbaik Allahumma labbaik, ya faɗo ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bar shi a cikin likafaninsa, ku binne shi a haka, kar ku rufe kansa, kar ku rufe masa kansa, li'annahu yub'athu yawm al-qiyamati mulabbiyan, ko ya'ti yawm al-qiyamati mulabbiyan, zai tashi a ranar gobe kiyama yana talbiya, wato yana labbaik Allahumma labbaik. Ya mutu yana aikin hajji, za a tashe shi akan wannan aikin da ya mutu a kansa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wanda ya hana zakka ta dabbobi, in raƙuma ne zai tashi yana ɗauke da raƙumi yana kuka a kansa, yana ɗauke da saniya, saniya tana kuka, yana ɗauke da duk dai wani abin da shi da nau'in dukiyarsa ya hana, zai tashi da wannan dukiya yana da kwanta ranar gobe kiyama. Saboda haka akwai hadisai da yawa da suka nuna cewa mutum ya mutu akan wani abu na da'a ya tashi akan wannan aiki, in ya mutu akan wani abu mara kyau ya tashi akan wannan. Ai mutum ya mutu akan imani da biyar Allah subhanahu wata'ala da kyawawan ayyuka, sai ya tashi cikin mutane masu imani da kyakkyawan aiki da biyar Allah subhanahu wata'ala. Wanda ya mutu akan munafici, kafirci, saban Allah, shi ma sai ya tashi a cikin mutanen da suke masu saban Allah, masu munafici da sauransu. Kowane abu mutum ya mutu a kansa, to a kansa kuma Ubangiji subhanahu wata'ala zai tashe shi da wannan aiki nashi. Shine ma'anar hadisi na biyu, innamal a'malu bil khawatim. Hadisi ne sahihi cewa ayyuka ana la'akari da ƙarshe ne, ayyukan mutum ana la'akari da ƙarshe ne. Al'ibratu bil ma'al, al'ibratu bil intiha la bil ibtida. Ba farko ake duba ba, ƙarshe ake dubawa. Akwai hadisin Abdullahi dan Mas'ud da muna karanta shi, karantar da mutum muna islamiyya, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi amali ahli al-jannati fayadkhuluha, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli al-jannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' fayamalu bi amali ahli an-nari fayadkhuluha. Ɗayan ku zai yi aiki irin na 'yan wuta har sai ya zan tsakaninsa da shiga wutar bai fi zira'i ba, sai zo ya aiki irin na 'yan aljanna, sai kuma ya shiga aljanna. Ma'ana ya yi laifuffuka, ya yi laifuffuka, dab da zai mutu sai kuma ya gyaru, ba jimawa kuma sai Allah karɓi ransa. Kaga rayuwarsa ta taho gaba ɗaya a cikin laifi, sai ɗan saura ta ƙi kaɗan ya mutu ya shiga wuta, sai ya gyara, Allah ya gyara shi, sai ya mutu akan hali na ƙwarai, sai shi kenan sai ya shiga aljanna. Wani kuma zai yi aiki irin na 'yan aljanna, Tiriyan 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 har ya sai ya zo saura kaɗan, saura ƙiris, ɗan taki kaɗan, bai fi zira'i ɗaya ba, zai shiga aljannan nan, sai zo ya dawo kan aiki na 'yan wuta, sai ya mutu, sai ya shiga wuta. Shi kaga al'ibratu bil khawatim, ƙarshe ake duba ba farko ba. Shi yasa koyaushe musulmi yake roƙon Allah husnal khatima, Allah ya bashi kyakkyawar cikawa. Ko da mutum ya tashi cikin biyar Allah da da'ar Allah, to kada ya amince da makaru na Ubangiji. Afa aminu makar Allah fala ya'manu makar Allah illa alqawmul khasirun. Shi asararru suke amincewa daga makarullah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin addu'o'insa, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ce ya mai jujjuya zukata, ya Allah ka tabbatar da zuciyata kan addininka. Duk da shi annabin Allah ne, Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya tsare shi, ya yi masa zaɓin da ba wanda ya yi, amma al'ummarsa ta samu darasi. Shi yasa cikin addu'o'in da muke, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Ya Ubangiji, kada ka karkatar da zuciyarmu bayan ka shirye mu. Saura ka shirya idan mutum yana kanta, to ya ta roƙon Allah, Allah ya ƙara masa shiriya, Allah ya tabbatar da shi akan shiriya nan. Shine addu'ar da muke a sallolin mu biyar, ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Abinda muke nufi, Allah ka ƙara nuna mana shiriya kuma ka tabbatar da mu akan ta. Shine ma'anar ihdinas siratal mustaqim. Allah ya ɗora mu akan tafarki madaidaici, gashi har mun taso cikin masallata muna sallah, amma duk da haka muna cewa a kowace sallah, kowace raka'a, ihdinas siratal mustaqim. Ma'anarta ka ƙara mana shiriya kuma ka tabbatar da mu akan ta. Ƙara mana shiriya shine ya sanar da mu abin da yake so ta hanyar ilimi, mu ƙara fahimtar wani abu na addini, mu ƙara aiki da wannan shiriyar mu ta ƙaru. Wallazina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Shiriyar mu ta ƙaru, sannan kuma ka tabbatar da mu akan wannan shiriyar, kada ka kawo abin da zai samu karkace mu bi wata hanya ta daban. Saboda ka wannan shine al'ibratu bil khawatim. Amma wancan da ka faɗa kwata-kwata ba babu hadisi ba mai kama da wannan, sai dai kawai wata magana ta baki wanda ita kuma ba ta da asali.
To sai saƙon Mahmud, shi kuma yake cewa shin idan mutum ya je wajen mutuwa sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan kuma zai zama daidai da faɗar kalmar shahada wajen daraja?
Wato sai ya ce ko ya zo
Sai ya ce.
Ya zo mutuwa sai ce inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana ce kalimatu istirja, ita ana yin ta ne lokacin da aka ga wani abin da yake na musiba ake faɗarta. Kalma ce da ake faɗarta yayin da wata musiba ta bujuro wa mutum ko ta same shi, to sai ya faɗe ta cewa mu duka na Allah ne, ma'ana halittar Allah ne mu duka, sannan kuma mu bayinsa ne, mu mulkinsa ne, sai yadda ya ga dama da mu, ba mu muke yi wa kanmu zaɓi ba sai abin da ya zaɓa mana. Kuma mu gaba ɗayan mu daga ƙarshe za a tarkata mu a mayar da mu zuwa gare shi, wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine ma'anar istirja'i. Ita kuma kalmar shahada wacce ita ce ake so mutum ya mutu da ita shine la ilaha illallah. Shi kuma tabbatarwa da Allah subhanahu wata'ala ne kaɗaitaka a samuwarsa, wato kaɗaitaka a rububiyarsa, kaɗaitaka a uluhiyarsa, kaɗaitaka a sunayensa da sifofinsa. Shi kaɗai ne Ubangiji, shi kaɗai ne kuma abin bauta, shi kaɗai ne kuma wanda ya cancanci sunayensa da ayyukansa, babu mai tarayya da shi a cikin waɗannan. Shi ne ma'anar la ilaha illallah, sai Allah subhanahu wataala. Wannan shi ne kalmar shahada da Annabi ce man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda dai ya zanto ƙarshen maganarsa ce la ilaha illallah, abin da ya ƙarshen furicinsa a duniya, to zai shiga aljanna. Wannan ita ake buƙata ya ce. Shi yasa mamaci in aka zo yana gab da rasuwa, to ana gaya masa kalmar la ilaha illallah. Ba laifi ma a ce qul la ilaha illallah, kamar yadda Annabi ya gaya baffansa, ce la ilaha illallah, ko ai ta faɗa yana ji. To in ya mutu yana cewa la ilaha illallah dakhala aljanna. Amma ba inna lillahi wa inna, ba ɗaya suke ba, ba daidai suke ba.
To shi kuma ne ke cewa menene matsayin mai sayan kayan sata a matsayin sana'arsa ce wannan, wacce kuma hanya ya kamata ya bi domin ya tuba?
Babu shakka duk mai sayan kayan sata yana sayan kayan haramun ne. Ya san kayan nan sato shi aka yi sannan ya saya, to ya sayi kayan da yake haramun ne, ba zai samu kuɓuta ba sai ya raba kansa da wannan kayan. In ya san masu shi, In ya san masu shi, sai ƙoƙari ya mayar da wannan kayan zuwa ga masu shi. Kayan ba nashi ba ne, ko da ya ba ma wani kuɗinsa, kayan ba nashi ba ne. In ya san masu kayan, to sai ya maida musu kayansu. Idan ya zanto zai iya zuwa ya karɓi kuɗinsa a gurin mai kayan, zai iya zuwa ya karɓi kuɗinsa a gurin mai kayan, to afuwan, a gurin wanda ya saci kayan, gurinsa zai je ya dawo masa da kuɗinsa. Wato mutum ya saci kaya ya kawo maka, ya sayar maka, to ka ɗauki kayan ka maida wa mai kayan kayansa, shi kuma ka koma ya baka kuɗinka, da dama ba kayansa ba ne. Idan ya zanto ba zai baka kuɗinka ba saboda ya fi ƙarfinka ko kuma ya gudu ba inda za ka gan shi, kai kuma ka riga ka saya ka ba shi kuɗinsa, to wajibi ne dai dukiyar nan ta koma gurin mai abin. Kana iya roƙon shi mai abin da ka same shi ka ce to wani ya saci kayan ka gashi, amma da Allah na gan shi a hannunsa, na saye shi na ba shi kuɗi, ba don komai ba don ƙwato maka kayan ka, don ba zan iya ƙwata da ƙarfi ba. Saboda haka ina ga mu raba asara, ka karɓi ka kawo rabin kuɗin ka rabin kuɗin ka karɓi kayan ka. In kuka yi haka kuka yi wannan daidaitar da shi shikenan da yardarsa da amincewarsa. Amma ba haka ba dai kaya nashi ne. In ya ce ba zai yarda ba, ba zai maka wannan alfarmar ba, kayansa zai karɓa, to baka da ikon hana shi. Saboda haka asara kai ta biyu. Wannan shine hanyar da zaka tuba. Idan kuma har baka san mai kayan ba, to ba ka da dai kaya dai ba zai halatta gare ka ba dan ba naka ba ne. Saboda haka sai dai ka mai da shi cikin abin da al'umma duka za ta amfana da shi, wato ka yi masa sadaka da shi, ka sa shi a gurin da mutane duka za su amfana da shi.
To sai wannan shi kuma yake cewa shin ya halatta a yi amfani da man kare wajen neman waraka daga ciwon sanyin kashi?
Idan sha za a yi, idan sha za a yi a ciki haramun ne, domin ba a halatta maka cin kare ko na kitsansa ba. Idan shafawa za a yi a waje, in shafawa za a yi a waje wannan babu laifi. Wataƙila wani ya ce najasa ce. Wannan saɓani ake da shi tsakanin malamai game da kare. Shin kare an haramta, an wajabta wanke abin da ya lallage a cikinsa saboda yawunsa najasa ne, ko kuma wani abu da yake fita daga jikinsa najasa ne, ko kuma a'a an ce a yi ne saboda bautarwa, wato ibada ce. Shi ne abin da suke kira illa ɗin ma'qulatul ma'ana au ghairu ma'qulatul ma'ana. To kamar a wurin Malikiya su suna cewa wannan ta'abbudan ne, an samu mu haka ne don a bautar da mu da wannan aikin, kamar yadda aka ce in kana alwala ka wanke hannunka sau uku, kafarka sau uku, kaza sau uku. Me yasa aka ce sau uku ba a ce sau huɗu, sau biyar ba, ba a ce kuma sau ɗaya ba ko wani abu, duk da cewa ya halatta ka yi ɗaya ko biyu, amma aka ce uku kai ya wuce haka. Faman zada aw istazada faqad asa'a, ce faqad zalama wa asa'a. Mutumin da ya wuce uku, to me yasa ba a yadda a wuce uku ba? To duk suka ce wannan ibada ce, baka da iko ka ce dan me raka'a huɗu aka ce kai azhar, la'asar raka'a huɗu, magariba aka ce kai uku, asuba aka ce kai biyu, isha'i huɗu. Me yasa aka bambance adadin wannan? Ba a ce asuba ita ma kai huɗu ba, ba a ce la'asar ita ma kai uku ba, ko a magariba kai huɗu. Ce to haka Allah yake so ya sa ka kai dan kai bawansa ne, bautarwa ce. To suka ce wannan wankewa sau bakwai din da aka ce a yi har ma a sa a ƙasa a wankin farko, suka ce wannan duk ibada ce, ba mu iya cewa ga wata hikima ta zahiri. Wannan ra'ayin wasu daga cikin malamai ne, don haka suna ga ba dan najasa ne. Suka ce in dan najasa ne wankewa ɗaya ma in ta riga ta fita ai shikenan, me yasa sai an yi bakwai? Akwai wata najasar da aka ce wanke ta sai an yi bakwai? Babu. To dan me ita na aka ce sai an yi bakwai? Suka ce don ya nuna cewa bakwai ɗin da aka ce tasbi'i da aka ce ayi alama ce ta cewa wannan lallagen nashi ba wai najasa ba ne. Don haka kaga ashe idan yawunsa ya taɓa mutum ko wani abu na jikinsa da yake fita kamar guminsa ko kuma wani abu nasa, a ce to najasa ta, suka ce a'a, wannan ba shi yasa aka halatta mana ma in ya kama na dabba a kama a ci, ba a ce wannan kamun da ya yi da bakinsa najasa ya sa mata ba. Ba inda aka yi magana sharɗanta wankewa da tsaftacewa da sauransu. To in kaga bisa ga wannan ra'ayi kaga dan an shafa ba a shafa najasa ba. To kuma koda wanda za su ce najasa ce shafawa aka yi, za a iya wankewa Kuma a ci gaba da ibada. Saboda haka in a waje ne babu komai, amma in ya zanto sha za a yi ko za a sirka shi da wani abu a sha, to wannan baya halatta.
To sai shi kuma ne yake cewa malam, wanda ya bacci ya galaba a kansa bai samu sallar asubahi ba har rana ta fito, ya zai rama karatun sallar?
Zai rama ta kamar zai ta kamar yadda ake yin ta, kamar yadda ake asubahi. Asubahi ana yin ta da bayyana karatu, Fatiha da sura a bayyane duka rako'in biyu. To haka zai yi ta koda rana ta fito zai sallace ta, haka zai yi ta.
To shi kuma ne yake cewa ma'anar faɗin Allah subhanahu wataala walillahi ala nasu hajjul baiti man istata ilayhi sabila, yake cewa shin Annabi sallallahu alaihi wasallam da halifofinsa radiyallahu anhum suna ba da tallafin zuwa aikin haji, kuma shin wajibi ne gwamnatoci su ba da tallafin aikin haji?
Aikin haji an ɗora shi ga wanda yake da iko. Abinda ake kira iko azzaduwar rahila da kuma lafiya. Mutum yana da guzuri, yana da abin hawa, kuma yana da lafiyar da zai je ya yi. Suna cewa da amnu tariq, wato hanyar ya zanto babu yan fashi, babu barayi, lafiya lau zai iya zuwa Makka. Wanda suka ce wannan shine istita'a. Mutumin da yake da abin da zai je zai yi guzuri da shi, in ya je ya ci abinci, ya samu matsuguni har ya je ya dawo, ba zai roƙi mutane ba. Mutumin da yake da abin da zai hau ya kai shi nesa yake, sannan yana da lafiya, ba a cikin rashin lafiya yake ba kwance, sannan kuma hanyar da zai bi ya je hanya ce amintacciya, babu barayi, babu yan fashi, babu yan ta'adda. To wannan shine aka wajabtawa hajji. A gwamnati ko hukuma ta taimaka wa mutane su je aikin hajji, wannan taimako ne da ya halatta gwamnati ta yi, ta ɗauki ma'aikata, ta tura waɗanda za su koyar da su aikin hajji, ta tura waɗanda za su kula da lafiyarsu da welfare ta su hajji su je su dawo, jami'ai waɗanda za su kasance tare da su don ya zanto an sassauta, an sauƙaƙa musu aikin hajjin har zuwa aje a dawo. Wannan babu laifi gwamnati ta yi wa 'yan ƙasar ta haka, kamar da take musu wasu abubuwa na jin daɗi a cikin zamansu na gida, a yi musu asibitoci, a yi musu makarantu, a yi musu tituna, a tsare rayukansu da dukiyarsu. Hakanan shi ma an aka taimaka musu cikin harkar ibadarsu, duk dai wani abu ne da gwamnati tana iya yi. Ba wai a ce dole ne mutum sai gwamnati ta taimaka masa ya je hajji ba, amma in ya biya guzurinsa, ya biya kuɗin aikin hajjinsa, gwamnati kuma tana da ikon ta tallafa masa, to wannan abu ne mai kyau. Za a samu kyakkyawar fahimta tsakaninta da talakanta cewa ta damu da sha'anin addininsa kamar da ta damu da sha'anin rayuwarsa. Wannan babu laifi a samu wannan. In kuma ya zanto gwamnatin ba ta iyawa, to kuma za a ce nan ta bar wani haƙƙi na mutane ba ta yi musu ba. Ba a cewa nan ta bar haƙƙin mutane ta ƙi musu wannan abun. To a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ka sani, duk abubuwa da sauƙi ba kamar yanzu ba. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum yana buƙatar ya je hajji, abin nan da na faɗa su kawai zai duba. Kawai zai duba yana da raƙuminsa ko yana da dokinsa lafiyayye da zai hau zuwa Makka, shikenan rahila ce daman zai hau, ita ce dabbarsa. In wani wanda yake nesa ne sai a ƙetaro ruwa, yana da abin da zai biya waɗanda za su ƙetaro da shi ruwa, daga nan kuma ya samu wanda za su ɗauke shi akan raƙumi ko akan wani abin hawa, doki, a taho da shi. Sannan ya zanto hanyar babu wasu ɓarayi ko wasu da za su far musu su hana su wucewa. To amma ba buƙatar wasu shirye-shirye na biza, na passport, na waye, duk babu wannan matsawar. A wancan lokacin duk sanda baƙo ya je zai shiga garin Makka, zai yi aikinsa, ya gama ya fita lafiya. In ma ba shi da gurin da zai je, ba shi da waɗanda za su karɓi baƙuncinsa. A da can akan, kamar lokacin Sayyidina Umar, yakan umarci mutanen Makka a lokacin hajji duk su buɗe gidajensu, alhazai in sun je su riƙa kwana a cikin gidajensu. To amma yanzu wani balarabe ne zai buɗe maka gidansa kawai ka je kwanan ka zo hajji? Ko a titi aka ganka kana bacci, askari zai kama ka. Saboda haka dole ka je ka biya kuɗi inda za a je a samo maka matsuguni da abincin da za ka ci da sauransu. Saboda haka aikin hajjin ya zama ba kamar irin na wancan lokaci ba ne. A wancan lokaci duk inda ka samu a garin Makka za ka iya shimfiɗa ka ɗan tantin ka ka zauna har ka gama aikin hajji ka tafiyar ka. Babu wani wanda zai tashe ka ya ce me kake yi a nan, me ka zo yi a nan, ka ɓata gari ko wani abu.
Baka buƙatar a yi maka sai an maka biza ka ci an yadda ka shiga, an baka adadi, an baku. Amma yanzu duk duniya abubuwa sun canza, ba haka abu yake ba. Nan da Nijar in zaka shiga sai an dakatar da kai, ka nuna kai wane ne, an rubuta ka yi waye kai wa, sannan a baka ka wuce. Wannan duk da akwai yarjejeniyar zirga-zirga tsakanin waɗannan ƙasashe na ECOMOG ba tare da na ECOWAS ba tare da biza ba. To amma za ka fita wata ƙasa da ba ku da wannan yarjejeniyar, dole kai sai sun baka izini ka shiga. To ita ma aikin shi ma aikin hajji sai an baka izini. Da haka duk wasu abubuwa sun ƙaru waɗanda da a can babu su, suna buƙatar sai gwamnatocin sun shigo don su sahale wa mutane samun waɗannan abubuwa cikin sauƙi. Sannan aka je can mu'amala da gidaje da hotel-hotel da sauransu, shi ma dole an samu wasu wanda suka san harkar sun shiga tsakaninka da balarabe, in baka ba sai ma cuce ka. Saboda haka su za su rattaba maka, su tsara maka, kana zuwa can ka san waɗanda za su zo su ɗauke ka su kai ka masauki. In an ce za a fita Mina akwai za su ɗauki. Dole an samu wannan tsare-tsaren. Wannan tsare-tsaren ba su gudanar da kansu ba, dole a samu ma'aikata da su za su ɗauki gabarin wannan. To gwamnati ta shiga ta taimaka wa 'yan ƙasar ta kamar yadda ko ina ake yi. Wannan wani abu ne mai kyau. Ba za a ce ai lokacin annabi ba babu shi, don haka gwamnati ma in ta yi ko ta yi bida'a ko an ɗora mata, a'a. Wannan yana da cikin kyautata. Lokacin annabi ai babu wani asibiti da annabi ya taɓa ginawa talakawa, babu wani wata makaranta da annabi ya sa aka gina wa 'yan mutanen Madina. Amma kuma yanzu mun ɗauka wani abu ne da wajibi gwamnati sai ta yi mana. Annabi ya taɓa yin titi, duk da shi ne khulafa'ur rashidun. Lokacin sai na Umar an fitar da wasu tituna na gari da gari, amma babu wannan abubuwa kamar yadda suke a yanzu. Amma yanzu sun zama wani abu na rayuwar ɗan adam da zama kamar wata larura ce ma zaka ce a rayuwarsa. Ba zai iya rayu ba inda babu asibiti, babu makaranta, babu tituna, rayuwarsa ba za ta tafi ba. To sai aka ce dole ne hukumomi su samar da wannan dan mutane su samu sauƙi. To haka na shi ma haƙƙin hajjin akan ce su shiga ciki domin a samu a sauƙaƙa wa talaka yadda zai ci abinci ya rayu da kyakkyawar rayuwa a ƙasarsa. To haka ibadarsa ma, musamman ma abin da ya zama farali, a taimaka masa inda hali.
Tuma Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan lokaci. Sai dai kuma za ku iya aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To a madadin shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a kodayaushe yake samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kamaluwar shirin, Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.